Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Babu wani ɓangare da zaka iya ɗauka ka ce sun ciri tuta, sun inganta shi, sun yi nasara a wannan ɓangaren kaf gwamnatinsu har ta ƙare.
Da mai girma gwamna zai ɗauki shawara ta, zan ce wasu a same su a mai da su SA a hukumar kwashe shara, domin a nan suka fi dacewa.
Shekara 12 da ba ka iya nuna mutum 20 da ya samo wa aiki ba.
Ko ɗan kasuwar ne ko ba ɗan kasuwar ba ne, in dai zai zo ya gudanar da shugabanci cikin adalci, an biya buƙata.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan turawa majalisar ƙasa ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi na sama da tiriliyan 2, batun da ke ci gaba da samun ƙalubale daga bakunan 'yan Najeriya, musamman ma ta fuskokin da za a kashe su. Sai dai kuma duk da wannan ƙorafi, a wannan rana majalisar dattawa ta sa halewa shugaban ƙasa kashe waɗancan kuɗaɗe a yayin zamanta na wannan rana. Yayin karanto waccan amincewa, shugaban majalisar Godswill Akpabio ya ce bayan sahalewa na mafi rinjayen 'yan majalisun ya sanya majalisar ta amincewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Wannan kasafi dai shine ke zaman babban littafi da ke ci gaba da shan karatu a bakunan 'yan ƙasa, musamman da a cikinsa aka ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin dai gyaran gidajen shugaban ƙasa da mataimakinsa da ke jihar Lagos, baya ga wasu kuɗaɗe da za a saya wa matar shugaban ƙasar motoci. Ko da dai majalisar ta yi watsi da kuɗaɗen da aka ware domin dai sayan jirgin ruwa ga fadar shugaban ƙasa. Hakan dai yana zuwa ne daidai gabar da siyasa ke ci gaba da motsi, wanda rikicin siyasar jihar Rivers ke zaman wani kadangaren bakin tulu ga jam'iyyar PDP. Wato dai dambarwar da ke faruwa tsakanin tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike da kuma gwamna Siminalayi Fubara. Ko a jiya dai sai da zauren gwamnonin jam'iyyar suka gudanar da wani zama domin dai kawo maslaha tsakani, wanda a wannan rana ma sai ga umarnin wata kotu da ke dakatar da majalisar dokokin jihar daga shirin tsige gwamna Fubara daga kujerarsa. To amma jam'iyyar hamayya ta PDP na wannan dambarwa ne gabar da jam'iyyar APC ke ci gaba da shirin tunkarar zaɓukan da za a gudanar a jihohin Imo, Kogi da Bayelsa. A wannan rana dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya mika tuta ga dukkanin 'yan takarar gwamna na jihohin, cikinsu kuwa har da tsohon ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva, wanda shine ɗan takarar gwamna a jihar Bayelsa. Yayin mika waɗancan tutoci, an hango fuskokin kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugabanta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Zaɓe ne dai da ake kallon shine zai zamto wata 'yar manuniya game da salon kamun ludayin shugaban jam'iyyar wajen yin ƙoƙari na ganin APC ta kai ga nasara, wanda akasin haka shi ma ka iya bayuwa ga wani karatu na daban, musamman a lokacin babban taron jam'iyyar a shekarar baɗi. Sai dai kuma gabanin wannan lokaci, bari mu dawo nan Kano da yanzu haka gwamnatin jam'iyyar NNPP ke ci gaba da taka ledar siyasa wajen yi wa Kanawa ayyuka, kamar yadda babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Honorable Bashir Sanata ke cewa.
Cikar Kano da batsewar ta kaf, an rasa mutum ɗaya tak da zai fito ya rantse da Ƙur'ani cewar Gawuna ya ci zaɓe. Wanda wannan abun kunya ne da kuma baka riga ka shuka ba kana fatan ka girbe. In banda Kano ina ake irin wannan? Ka ɓata kanka lokaci ka rinka jiran gawan shanu, kana lissafin dokin rano cewar wani wai Gawuna zai zo. To da haka muna so mu gaya muku cewar ku kuka yi wa kanku, domin abin da kuka shuka ne kuka zo kuka girba. Kun samu dama shekara 8 kuna murzalu da yinku akan ɗau, amma ba ku iya yin aikin alkhairin da za ku yi tawassuli da shi lokacin kakar zaɓen da ta gabata ba, sai dai in kun hau mumbari ku rinka ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Wanda kuma duk wanda ka ji yana irin wa'annan maganganun, ka san hujja ce ta karewa ɗan kada, shi yasa yake wannan. Wanda dama an ce idan har basira ta karewa kare sai ya bar cizo sai ya koma tunkuyi. To kaga irin wannan shine abin da ya faru da APC akan mumbari na campaign. Ba su iya cewar mutane sun samar da infrastructure ba, ba infrastructure, babu social amenities, babu wadataccen tsaro, ba ta yi yawa, babu wani ɓangare da zaka iya ɗauka ka ce sun ciri tuta, sun inganta shi, sun yi nasara a wannan ɓangaren kaf gwamnatin su har ta ƙare.
Wanda kuma mu ko yanzu sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ba mu ba, al'ummar Kano suna faɗin cewar yau ta fi jiya, kuma mutanen Kano suna faɗar wata 5 ɗin Abba Gida Gida ta fi shekara 8 ɗin Ganduje a gwamna. Wanda alhamdulillah in aka ci gaba da tafiya a haka, in aka shekara 4 Gwamna Abba yana gwamna, daga an zo kakar zaɓe abin da za mu yi shine za mu fito mu tawassuli da ayyukan alkhairin da mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya a matsayinsa na gwamna, da shi za mu yi tawassuli mu bugi ƙirji. Mutanen Kano mun san tabbas za su kuma zaɓar mu. Wanda kuma shi yasa muke kira ga 'yan siyasa, idan ka samu rana sai kai shanya, in ka samu dama sai kai aiki, domin bayan aiki ake yin hisabi. To an musu hisabi aka ba su sakamako a hannun hagu.
Sai da kuma Honorable Bashir Sanata na furta hakan ne a gabar da wasu ahalin jam'iyyar NNPP ke cewa a kwance rigiza a sake shiri dangane da wasu daga cikin mukarraban gwamnatin, kamar yadda Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ke cewa.
Muna gode wa Allah bisa yadda kullum abubuwa suke bayyana muke gane mutanen da suke ƙaunar mu da gaske. Mai girma Abdullahi Tanka Galadanci, yau gaskiya ta fito ta bayyana, ta tabbata cewar kai ne wanda ka karɓi rantsuwa kuma ka riƙe amana akan cewar ba za ka bari ka ga ɗan rediyo na ƙasa ya zo ya tagayyara ba. Muna gode wa mai girma Anas Abba Dala yadda suka tsaya su ma suka tabbatar da cewar ba za a wulaƙanta ɗan rediyo na ƙasa ba. Ina gode wa mai girma Honorable Bashir Sanata, shi ma yadda ya tsaya ya tabbatar da cewar kada a zo a wulaƙanta duk wani wanda yake kare mutuncin mai girma gwamna. Alhaji, abin da yake bani mamaki a irin wannan tafiyar, ashe ita kullun akuya gudun kura take don kar ta kama ta ta yanka ta cinye. Ashe bata san cewar mai kiwon ta shine zai kama ta yanka ta ya dafa ta a tukunya ya cinye ba.
Kamar ya, me kake nufi?
Abin da nake so na haska maka shine a cikin waɗannan jagororin da suke jagorantar ɗan rediyo, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga yau duk wani wanda zai shigo wannan tafiyar ta Kwankwasiya ina so na haska masa cewar ya biyo ta hannuna ni Injiniya Hussaini Aliyu, na faɗa masa layin da ya kamata ya bi. Kada ka je ka afka gidan rina, ni zan saita ka in faɗa maka layin da ya kamata ka bi domin ka je ka bi layin da za a zo a yi maka abubuwan da suka dace.
Kalamanka suna nuna kamar a baya kai ma fa ka faɗa a hannun da ba shi kenan ba wala Allah.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kaunata da mai girma gwamna nake bashi gudunmawa akan wannan tafiyar ta siyasa, ba dan wani abu ba, asiri na a rufe yake, kai ma ka sani ina yin siyasa ne ba dan komai ba domin na nemo wa al'umma ta mafita. Saboda haka idan na ga mai girma gwamna wani lokaci na ga wasu mutane a zagaye da shi yadda ka san da zuban masa da kwalla, wallahi ina zuwa, bari in gaya maka.
Kamar suwa da suwa misali kuna tunanin cewa an kitso da kwarkwata?
Wallahi da mai girma gwamna zai san irin yadda ake kantafi da masoyansa, wallahi akwai mutanen da da dama wanda suke kusa da shi. Da ina zuwa mana, da mai girma gwamna zai ɗauki shawara ta, zan ce wasu a same su a mai da su SA a hukumar kwashe shara domin a nan suka fi dacewa.
Wai suwa suke kanta?
Domin wannan ba masoyin al'ummar da suke ganin mutuncinka ba ne mai girma gwamna, mutane ne da suke ƙoƙarin su gyara miyarsu a tafiyar siyasa.
Wai kamar wa da wa kuke zargi da waɗannan?
Wai ina ruwanka Alhaji, tsoro nake ji na kama sunan wani ne? Bana wa mutum ƙarya, bana wa mutum ƙazafi. Ni mutum ne.
Ai wai ana ganin makusantan gwamna ai suna da yawa.
Makusantan gwamna suna da yawa, amma lokaci zai yi da za mu zo mu kama suna mu ce da wane da wane. Abinda nake so na haska maka, mai girma Abdullahi Tanka Galadanci, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Galadancin nan fa a baya an jiyo ku kuna raba gari a siyasance.
Wallahi rashin sani ne, amma shi yasa idan mutum ya fito ya ce ni ƙaunarka nake yi, to ita ƙauna ba a baki take ba, ƙauna a yadda take a fito a nuna ta a ƙasa, ka fito kai wa mutum.
Ko dai ba ku bincika ba ne?
Ina zuwa, ba magana ba mu bincika ba ne ba. Idan ka fito ka yadda da mutum ya gaya maka magana ta farko, idan ka je kai nutso da malafa ka gano cewar akwai kuskure da kurakure a cikin wannan maganar, ba laifi ba ne idan ka zo ka gyara maganganun.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga kenan daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Idan za a tuna dai, a Laraban nan ne kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da nasarar Honorable Idris Ɗankawu a matsayin halastaccen ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ta baiwa masoya damar shigowa tare da taya murna. Farawa da kalaman Malam Yawo Abubakar.
In miƙa saƙon godiya ga Allah subhanahu ta'ala da samun murnar Honorable Idris Ɗankawu a madadin Ali Musa Ɗan Maliki, Muhammad Ali na Annabi da Alhaji Isa gwamnati ikon Allah. Domin waɗannan bayin Allah su suka yi tiritiri wajen sauke alƙur'anai, an yi sauka alƙur'ani ya fi sau adadi saboda samun nasarar Honorable Idris Ɗankawu a kotu. Kuma insha Allahu Allah Ubangiji ya riga ya tabbatar mana da wannan lokacin namu, kuma muna godiya, muna godiya matuƙa matuƙar gaske. Sannan akwai wani aiki da shi wancan mutumin ya zo yana yi mana wannan aikin, to mu aikin nan fa ya kamata tun da ka dawo, ya kamata misali wannan aikin mu gaba ɗaya bai Mana ba, domin aikin nan gaba ɗayansa ba za mu ce ma ingantacce bane ba.
Amma ga misali, kada fa a ce kun zama kaza ci goge baki. Ga misali, irin aikace-aikacen da aka ce shi tsohon ɗan majalisar yayi a ƙaramar hukumar Kumbotso, ai yabo ya kamata a ji daga bakin ku, saboda wal'ala yau ba shi ba ne, maimakon a ce suka ko?
A haba Malam Abba, ai sai dai in yabo, sai dai in kai za ka yi masa, amma ba dai 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso ba.
Wai Shekara 10 ga misali, ai a daga abubuwa da dama a ce ga irin nasarorin da aka samu ƙarƙashin jagorancin shi.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, a ƙaramar hukumar Kumbotso shekara 12 da ba ka iya nuna mutum 20 da ya samo wa aiki ba, amma kaga Honorable Idris Ɗankawu bayan ya fito ya ci majalisar nan, ya ba wa civil defense mutum 11 a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Amma ba taɓa jin koda mutum ɗaya ya zo ya ce shi civil defense ne kuma ɗan Kawu ne ya samu mai?
Ga su nan da yawa, ko a mazaɓin mu akwai.
Amma shi akan jiyo 'yan Kumbotson na zuwa suna cewa yana aiki kaza, yayi titi kaza, yayi titi kaza, kai baka gani ba?
A'a haba Abba, in kawai nuna za ka yi shi kake kawai, mu ai gwara ka faɗa mana kawai shi kake yi, amma mu ga wanda muke so ko gobe.
Wai ga misali, watannin da ya a kujerar, mutane suna ganin cewar wai kamar wai ba ma a san ina aka dosa ba a kujerar. Baka ganin gwanda a ce wanda yake a kai din shine wala Allah, duba da shi ya san inda zai bi da inda zai shiga ya fita dan ganin ya kawo ita ƙaramar hukumar Kumbotso ci gaba?
Haba Abba, haba Abba, duk wanda ya sani ai ba ya faɗi haka ba, ko ba haka ba? Ka duba immigration mutum 11, wannan ma mutum 11, ga kuma ayyukan kirki da ake so za a yi kwana-kwanan nan insha Allah.
Amma mutane fa suna cewa falle ɗaya ne a gefe guda, duk da an yi nasarar, wai falle ɗaya ne.
Habba dan Allah, mutumin da shugaban ƙasa, ka duba shugaban ƙasa guda a Najeriya aka ce kwamiti na harkar drugs aka ce kai ne mataimaki a ƙasan nan, ai ka san dai abin da babba ne. Ai Idris Dan Kawu ba wai mutum ne da ya fara aiki tun yanzu ba, ya dama tun ya daɗe yana yi, ko ba haka ba?
Ba wai ga Malam Yawo Abubakar ba, shi ma dai Rabiu Mai Ruwa Lakwaya cewa yake yanzu ne karamar hukumar Kumbotso za ta ƙara samun saiti.
Godiya da farin ciki da annashuwa da abubuwan da Allah yake nuna mana ɗaya bayan ɗaya. Ita gaskiya ba ta ɓuya, ko an danne ta sai ta fito. Da wannan nake miƙa saƙon murna ga jagoran ƙaramar hukumar Kumbotso ɗan Yara Ya Kasai, da jagoran mu na yankin mu da muke zaune da shi Ya Uba Goburi, da shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kumbotso Rufa'i Manaja, da babban jagoran nan namu, wannan ɗan majalisa namu Damo Sarkin Haƙuri. Dama mun gaya mutane irin wannan shugabannin su ya kamata a riƙa aikawa a majalisa. Ka zo gaban mutum ya karɓe ka da muhimmanci, ka zo gaban mutum ya karɓe ka da mutunci, duk kankanta ka duk girman ka. Mutum ne wanda bai san wulaƙanta mutane ba, bai taba zuwa majalisar nan ba, yanzu ne Allah ya kai shi, har wasu suke ganin cewar akwai wani aibu da zaka ɗauko na mutum ka zo ka faɗa. Mutumin nan mun zaɓe shi, ni na yi zaɓe so uku na zaɓi bawan Allah nan, amma mun je gabansa so biyu, duk zuwan da muka yi ba ma barowa sai.
Wai abun maganar anan shine, me aka rabauta da shi a watannin da ya kwashe? Ana ganin wai in ya je majalisar kawai zama yake ba cas ba as.
To ba gara ma shi ba ma da wanda ya tafi shekara 12 ba mu ga komai ba.
Amma ina titina da makarantu da asibitoci da aka ce shi wanda ya tafi yayi?
A ina yayi makarantun? Mu dai mun ga police station gashi nan, shi ma police station din da ya fara yana jin ya faɗi ya tsaya, da ya ji an ce wannan kotun ta zo ta yi mai abin da ta yi mai, ya zo kuma gagagaga ya ci gaba da aiki. To yan Sabuwar Gandu ba sa farin ciki da wannan aikin. Kaf shekarun nan da kai shekara 20 kana wakiltar mutane tun daga karamar hukuma har zuwa majalisar wakilai, shekara 20 ba abin da kai wa mutanen yankin nan.
Sai mai sauraro zai da kai ka ce shekara 20 mutum yana jagorantar al'umma, amma a ce ba abin da ya kuma a gefe guda ana jiwa al'umma nan fana zuwa suna yaba da irin aikace aikacen alkhairin da ya a karamar hukumar nan.
Eh to idan ba zuwa kai ka iya jure wannan wulakancin da yake wa mutane ba, ai ba za Na je na kuma zuwa.
Wulakanci ka je ne ma? Bukata ce ta kai ka kenan ba ta biya ba.
Bukata ce ta Tarsoma unguwarmu da hanya da ruwa ma da muka buƙaci a bamu, duk ba mu samu wannan ba. Yanzu kuma duk ɗan yankin nan da ka sani, Sabuwar Gandu, Maidile, Kwarin Barka, Bubbugaje, Bata Kaye, Dan Maliki, duk murna suke da wannan abu. Saboda haka muna yi wa Allah godiya, Allah ya bashi ƙwarin gwiwar kyautata mana.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaya kenan, wanda kalaman nasa na zuwa ne gabar da shi ma matashi Musu Bahu Ciranci ke cewa san barka dangane da waccar nasara ta Honorable Idris Ɗankawu.
Godiya ga Allah subhanahu wataala bisa nasarar da aka samu jiya a Kumbotso ta kujerar da ɗan Kawu. Wannan ba yin sa ba ne ba, yin Allah ne. Asalin wannan abu godiyar da muke wa Allah, yau shekara 12 tun da aka yi wa gidan Balarabe Musa Kalla, wanda ya zo ya ci zaɓe aka karɓe, Allah ya karɓi rayuwarsa a hanyar da kotu. Aka sake zuwa wannan, Allah ya sa ɗan Kawu ya ci zaɓen Nan ya ci firamare, ya ci sakandare, ake ta buga rigima, jama'a suka jajirce da addu'a har Allah ya tabbatar da nasarar hantsalar da wannan mutum wanda kullum yana jin cewa ta kowanne ƙarfi sai ya danna mutane, sai abin da ya ga dama.
Amma ba baya ku ne fa kuke cewa fa wato kwalliya tana biyan kuɗin sabulu lokacin kuna jam'iyya ɗaya shi da wanda kuke magana.
Ai jam'iyya ɗaya daban, wanda suka fito suka kada wannan mutumin ba 'yan APC bane ba.
Amma a lokacin ba a taɓa jiyo ku ba kun kalubalance shi ba, sai yanzu da za a ce kamar ruwa ta sha.
Abin da ake magana shine gwagwarmaya ce aka rinƙa da shi yau shekara 12, wadda Allah ya tabbatar da nasarar ta yanzu, wanda an goge siyasarsa, an lalata ta, ba zai ƙara tasiri ba. Wanda ma ya fito ya koyi ya nemi ya nuna alaƙa da shi, an lalata siyasarsa. Akwai matasa wanda suka dage akan harkar nan irin su Saiful Lahi da Ciranci, wanda su aka dinga wannan gwagwarmaya tsawon shekara 12, ko muna nan akan maganarsa ta takarar ciyaman a ƙarƙashin wannan gida na ɗan kawu, wanda muna fatan al'umma su ci gaba da yi masa addu'a Allah ya riko da hannunsa. Waɗannan mutane
al'ummar kuma ba za su ce musu ba yi musu shiga sauri ba, duba da gaba ɗaya ma yaushe shigo jam'iyyar NNPP da har zai zaɓa musu wanda zai wakilce su.
Zaben da aka yi, an zaɓi ɗan kawu da ƙuri'a sama da 37,000, Maniri ya samu ƙuri'a 9,000 da ƙyar. Wannan shi ya tabbatar cewa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso sun yanke wa Maniru hukunci, bai yadda ba, ya nemi ya je ya wani birin birin da ya saba yi, yanzu Allah ya yi maganinsa kuma an shafe siyasarsa.
Musubahu Ciranci kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Sai dai kuma dangane da batun saukewa al'umma kabakin alkhairi a baya-bayan nan da an jo yadda tsohon ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano a jam'iyyar APC Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ke cewa za su ci gaba da yi wa al'ummar Kano hidima kamar yadda aka saba ko da babu mukami. Wannan dai ta garzayo da guda cikin ahalin siyasar wannan gida, wato Darakta Ismail Khalil Ja'in, wanda ya shigo tare da faɗin dama sun san za a rina dangane da batun kyautata wa al'umma.
Godiya ga Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura akan abin da ya yi wa al'ummar jihar Kano na rabon buhunhunan kayan abinci ga mabukata, sannan zai tallafa wa mata masu sana'ar siyar da awara da jari. Ban yi mamakin jin haka ba, saboda duk wanda ya san AA Zaura ya san AA Zaura gidan mutunci ne, AA Zaura gidan karamci ne, AA Zaura gidan tausayi ne.
To amma darakta, wasu sai su yi mamaki su ga kamar kana tafiyar wato jam'iyyar NNPP a matakin jiha, kuma a gefe guda sai a jiyo ka da batun ɗan takarar jam'iyyar APC. Anya ba a ce kamar akwai raba kafa ba a tafiyar siyasar?
Ba batu ake na maganar raba kafa ba, duk wanda ya san ni ya san ni akan tafiyar AA Zaura, kuma har kwanan gobe ina nan akan batun tafiyar AA Zaura. Duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san irin gudunmawa da AA Zaura ya ba wa al'ummar jihar Kano. Ya ba da gudunmawa wajen makarantun islamiyoyi, makarantun tsangayoyi, ya ba da gudunmawa wajen gyaran bohol bohol a wannan jiha tamu, ya ba da gudunmawa wajen samar da motocin kashe gobara, ya taimaki mata wajen koya musu sana'o'i, ba su jari, wanda duk abun nan da nake faɗa al'ummar Kano sun san an yi, kuma su ne shaida akan abin da nake faɗa. Da wannan nake kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmed Bola Tinubu da ya dubi wata lintsimemiyar kujera ya ba wa Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, saboda Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura tafiya da su a siyasa abu ne mai kyau, duba da irin taimakon da yake wa al'umma. Mutum ne na mutane, bai da mulki a hannunsa, amma yana taimakon al'umma wanda wasu masu mulkin ma ba sa yi. Daga ƙarshe ina yaba wa Honorable Ɗayir Mai Wuddadu akan yadda ya jajirce ya riƙe amana akan tafiyar AA Zaura, saboda saƙon AA Zaura yana zuwa inda ya dace. Fatanmu da addu'ar mu a kullum, Allah Ubangiji ya kawo wa AA Zaura babban rabo.
Darakta Ismail Khalil Ja'in kenan, guda cikin shuhadawu a siyasar gidan Honorable AA Zaura. Kuma gabanin mu bar babun sharɓar roman demokaradiyyar, bari mu ɗauke kalaman Suleiman Idris Torankawa da ke nasa ya banga wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabiru Alasarurum.
Godiya ta musamman ga zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure dangane da wannan asibiti da ya kawo mana mazaɓar Barkun, makeken asibiti wanda ike a nan area ba a kawo mana asibiti mai kyau kamar wannan ba. Asibitin nan kuma an ƙayata shi da abubuwa na zamani, akwai kayan gwaje-gwaje na zamani da aka kawo mana wannan asibiti, akwai gadaje, akwai kuma an kawo babban janareto, inji babba mai kana shi ma a wannan asibiti na mazaɓar Barkun. Alhamdulillah, dama mun daɗe muna ta kiraye-kiraye da a zo a kawo mana asibiti yankin nan na mazaɓar Barkun, dangane da mazaɓar Barkun mazaɓa ce babbar mazaɓa, mazaɓa ce mai ɗimbin tarihi, mutum da mazaɓar nan an yi ɗan majalisar jiha.
An kuma yin ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar jiha ma ya yi deputy speaker, an samu shugaban ƙaramin hukuma ɗaiɗaiɗaiɗai wajen har sau biyu a wannan yanki, ko in ce sau uku, amma ba a taɓa samun ɗan majalisar da suka yi a baya ko ciyaman ika wannan asibiti kaman wannan ba. Kaga alhamdulillah, dole farin ciki da annishuwa ya sa mu zo mu kuma gode wa Honorable Kabir Al'asar dangane da irin wannan ci gaba da ika mana wannan mazaɓa ta mu ta Barkun. Ni ma da na fito daga mazaɓar Sanda, wannan asibiti ya shafe ni, tunda asibitin nan wani zuban ma rana muke zuwa, kaga Barkun kuma ta fi mana rana kusa. To kaga dole mu zo mu yaba Honorable Kabir Al'asar irin wannan ci gaba da yake kawo mana. Ko da yaushe za ku ji mun zo muna ce Kabiru ya kawo mana kaza, Kabiru ya kawo mana kaza. To wannan abubuwan da isa muke zuwa muke faɗa, saboda akwai mutane 'yan shan kai. Idan wannan aikace aikace da Honorable Kabiru Al'asar yake kawo mana, ba ma ka iya zuwa ka gaya wa duniya, wani ma zai iya zuwa ya ce wani ne yake zuwa yake wannan aikace aikacen. To saboda haka muna gode mai girma Honorable Kabiru Al'asar da wannan irin abubuwa ta goma shi da yake kawo mana wannan karamar hukuma ta mu ta Bunkure mai albarka. Ubangiji Allah isa wata ran izo kuma kawo mana irin abubuwan da suka fi wannan na ci gaba. Tun wannan asibiti ma cancantar wannan yanki ne ta sa Honorable Kabiru Al'asar izo ya gina irin wa'annan asibitai na zamani. Ya gina wani ma a Kwanar Dirba, shi ma ina da yaƙin na ji an ce za a zo a buɗe wannan asibiti.
Suleiman Idris Torankawa kenan daga yankin Kano ta Kudu. Sha'anin kasuwanci da a wannan jiha kan zama wani babban jigo wajen tafikar da ita, musamman da ake yi mata take da Kano cibiyar kasuwanci. Sai dai kuma wasu na cewa sautari akan samu sabanin fahimta tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati mai ci. Lamarin da MD na kasuwar Kantin Kwari Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama ke cewa yanzu haka kasuwancin Kano na ci gaba da ɗaukar saiti bayan samun fahimtar juna tsakanin 'yan kasuwar da kuma gwamnatin jihar Kano.
Muhimmin al'amari shine a cikin al'amarin na rayuwa, farko abin da ake nema yarda. Gwamnati da ta gabata watakila tana da irin policy ɗinta da ta zo ta yi dangantaka da 'yan kasuwa, watakila suka nuna ba su yarda da ita ba. Mu kuma gwamnatinmu da ta zo yanzu tana da irin nata tsarin, wanda kuma mu mun ga alamar cewar 'yan kasuwa za su ba wannan gwamnati haɗin kai. Misali, gwamnatinmu ta gabata waccan ta baya, za ga da ɗaya daga cikin yin dangantaka ta da irin inda 'yan kasuwa suka za ga lokacin da tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake gudanar da wani shiri na ba da jari, hasali haɗin gwiwa aka samu da Alhaji Aliko Dangote. Ka ɗora a wannan position, abin da na fara yi bibiyar 'yan kasuwar, manyan su da ƙananu, saboda ni na yadda da mafi ƙarfin jari a kantin kasuwar Kwari da wanda yake zuwa idako ko ishara kasuwar kantin Kwari, dan kasuwar kantin Kwari ne, yana da hakki a kaina, ina da abin da yake da buƙatar na yi masa in kyautata rayuwarsa, ina da buƙatar abin da zan masa ya ne masa adalci. Dan haka nake ta bibiyar su, na bi su kasuwa, na bi su gida, na bi su office, kuma duk wannan bibiyar ina bibiyar su ne domin neman haɗin kansu da goyon bayan su da shawarwarin su. Kuma na da ko da ko kake yi, zan tashi in tafi inda kake yin dakon in je in nemi shawararka, in dai na san akwai abin da zaka faɗa zaka yi wanda zai taimaki kasuwanci. Haka nan kuma ƙofar office ina a buɗe take kullum. Idan na zo office bana barin office sai na kai ƙarfe 8 zuwa 9 na dare, kuma duk wanda ya zo a shirye nake in saurare shi, ko ka ban shawara a baki ko ka ban shawara a rubuce. Wannan shine dangantakar da muke yi da 'yan kasuwa, kuma alhamdulillahi kashi 70 cikin 100 yanzu mun ci ƙarfin wannan al'amura. Raguwar wanda duk ba mu sadu da su ba bai wuce irin waɗanda ba sa ƙasar ba, ko kuma suna wasu guraren, kuma wanda za mu ci gaba da yin wani abun. Kuma duk inda muka je muna samun albishir da cewar lallai lallai za su ba wannan gwamnati haɗin kai, saboda gwamnatin ta taho da tsare-tsare masu kyau. Shi sa ma shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf tsarin da zai wa duk jihar Kano ya zo da shi a rubuce, ma'ana wani blueprint da ake duba a ciki. Don haka a ciki kuma har da maganar kasuwanci da 'yan kasuwa, domin Kano cibiya ce ta kasuwanci.
Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama kenan, manajan darakta na kasuwar Kantin Kwari. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙaramar hukumar Bebeji, inda a wannan rana muka je wata babbar kotun jiha mai lamba 11 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Saminu ta dakatar da majalisar dokokin Kano daga tsoma baki a wata takaddama da ta taso a ƙaramar hukumar ta Bebeji. Cikin kunshin wata ƙara wadda Honorable Ibrahim Musa Abubakar da mutane 26 suka shigar, suna ƙarar majalisar dokokin Kano da shugaban majalisar da kuma kwamishinan shari'a da ma'aikatar ƙananan hukumomi, sai kuma Honorable Ali Ibrahim Kuki, Kamar yadda jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, lauyan masu ƙara Barista Ma'aruf Muhammad ya kasai ya yi wa manema labarai ƙarin haske.
Wannan kotu mai lamba 11 ta ba da oda ne ta interim order da ake ce mata ta gajeren wa'adi, ta cewa kansiloli na Bebeji Local Government da zababbu da supervisory council da sakataren local government da vice chairman da suka yi karar speaker kwaɓaɓɓe na local government din da majalisar dokoki ta jihar Kano da speaker na majalisar dokoki da kwamishinan shari'a da ma'aikatar shari'a, a kotu ta ba da oda wadda ake cewa ta maintaining status quo. Maintaining status quo antebellum yana nufin kowa ya zauna a matsayinsa da yake a da kafin shari'a.
To barista, tun da farko ku da wani roƙo kuka zo gaban wannan?
Da roƙo muka zo kotu, mun zo da kotu roƙon cewa na farko ta dakatar da shi wanda majalisar dokoki ta jihar Kano ta sahalewa a matsayin chairman na local government. Shine ɗaya daga cikin odoji da muka raya, amma kuma muka nuna kotu cewa yana fa so ya kwaba saboda yana so ya naɗa sababbin supervisory councilors, kuma har ana nema a dakatar musu da albashinsu. Saboda haka kotu ta ba da oda akan cewa su supervisory councilors ɗin nan kowa ya ci gaba da riƙe kujerarsa, sannan kuma kada Ministry for Local Government ta taba musu albashi. Sannan shi kansa vice chairman, wanda shine mai kara na ɗaya, wanda har ma'aikatar local government ta fara biyan sa albashi a matsayinsa na vice chairman, a ci gaba da riƙe mukaminsa na vice chairman har sanda za a zo a saurari shari'a, wato motion on notice.
Barista Ma'aruf Muhammad ya kasai kenan, lauyan da ke bayar da kariya a takaddamar karamar hukumar Bebeji. Kuma gabanin mai sallama, a madadin iyalan Malam Garba Liman da na Malam Alhaji Salisu, suna farin cikin gayyatar zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Alhaji Yusuf Garba, wato dai sarkin ƙasar dillalan shekar mai ɗaki, da amaryarsa Sumayya Alhaji Salisu, wanda za a yi a wannan Juma'a da misalin ƙarfe 1:30 na rana, inda za a haɗu a Shekamun Daɗu, unguwar Kudu, layin sarkin ƙasa, a kuma ɗaura auren a babban masallacin Juma'a na unguwar Ja'en. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.